Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 50. Su Umar kuwa kuka suke suna kallon iyayensu yadda suka rungume juna kamar ba za su saki ba. Dukansu fuskokinsu ɗauke da murmushi, ga hawaye na shatata a fuskokinsu. Shi kansa Barista Sani jikinsa ya yi mugun sanyi ganin yadda mutane biyun nan suke matuƙar ƙaunar junansu, amma ƙaddara da wahala ta musu shamaki na wasu lokuta. Isa Sharifai ɗago fuskar Aisha yayi yana kallonta, hawaye na bin kuncinsa, bakinsa na rawa ya ce, "Aisha, ashe zan sake sanya ki a jikina irin haka? Wallahi ban taɓa mafarkin hakan ba. Na sa a raina ƙila sai a gidan aljanna in har muna da." Shiru ya yi sakamakon rufe masa baki da ta yi da yatsarta ɗaya. Kana tana zubar da hawaye, bakinta na karkarwa, cikin kallonsa da ƙaunarsa ta furta, "Na yafe maka duniya da lahira, ni ma ka yafe min laifina, na bar gidanka ba tare da izininka ba. Sannan ina mai maka albishir da zan zauna da kai, zan rayu da kai har ƙarshen rayuwata. Ni ce dai Aisharka wacce na yi maka alƙawarin mutuwa ce za ta raba mu." Ta yi furcin tana kuka haɗe da dariya, hawaye na bin kuncinta. Ba su ankare ba suka ji runguma daga 'ya'yansu, su ma kuka suke suna faɗin, "Abba, ashe za mu ƙara zama haka da kai?" Kowannensu kukan farin ciki yake. Barista Sani da ke gefe murmushi yake aika musu yana goge ƙwalla da ya taru a fuskarsa. Suka sassaki juna, Mami ita ma ta saki rungumar da ta yi wa Isa Sharifai. Ta kalle shi kallo mai cike da shauƙi. "Ka zo mu je ka ga gidan namu, ina fatan za ka taya mu zama, ko in ce ka dawo da zama," ta furta murya na rawa. Murmushi mai haɗe da kuka ya sakar mata, kana ya ƙara kai mata runguma yana kukan farin ciki. Kama hannunta ya yi suka kama hanyar zuwa gida. Ganin hakan Barista Sani ya taho domin ɗauke motar Alhaji daga kan hanya zuwa cikin gida. Su Fauziya da Umar banda murmushi babu abin da suke ganin irin madarar soyayyar da ke tsakanin iyayensu. Daga ɓangaren Ridwan, bayan la'asar ya shigo cikin gida, kicibis ya yi da Mami da Madina suna hira don alamu sun nuna sun yi nisa. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kai, kana cikin ƙasa da murya ya ce, "Ina wuninku?" Yana ci gaba da tafiya cikin ƙasaita da taƙama. Da idanu suka raka shi, hakan ya sa Mami faɗin, "Yauwa, sannu da zuwa, daman ina son ganinka," ta furta tana kallon ƙeyarsa da ya hanyar sashen ɗakin Amatullah. Cak ya tsaya tare da waigowa, kana ya tunkaro inda suke cikin hanzarinsa. Zama ya yi a kan kujerar da ke facing ɗin da Mami take zaune, yana kallon ta na wasu daƙiƙu tare da sauke idanunsa ƙasa. "Daman na ga yarinyar nan tun da aka auro ta kusan wata 3 kenan bata taɓa ɓatan wata ba, alamu sun nuna kamar juya ce. Daman ina son na faɗa maka, ina son ka ƙara aure cikin 'yan kwanakin nan, kuma har na zaɓa maka matar auren. Umarni nake baka ba wai shawara ba, dan da zan haife ka ba shawararka na nema ba." Ta ƙarasa zantukanta tana mai da numfashi. Yatsarsa ɗaya sanya cikin bakinsa, kana ya kalle ta karo na biyu. "Aure kuma?" ya furta cikin mamaki. "Eh mana, aure nake nufi, ko ba za ka ƙara ba ne?" Ta faɗa cikin faɗa da jin ta isa. "A'a Mami, na ga har mahaifina ya rasu bai ƙara miki kishiya ba, kuma ai ke kanki ba ki yarda da kishiya ta shigo gidanki ba, ta ya za ki so a yi wa wata kishiya? Ai ka so wa ɗan uwanka abin da za ka so wa kanka, ko ba haka ba ne Madina?" Ya faɗa yana kallon Madina. Madina kam murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Eh, haka ne." Dawowa da kallonsa akan Mami ya yi cikin.
Cikin fesar da numfashi da mamakin kallon da Mami ke aika masa ya ce, "Mami, na ga Muhammad dai ba ke so aura batun farko. Kika yi mana baƙin cikin uwa, wato Mama Safina mariganya, ke kika aure mana abbanmu. Baya ga haka kika zauna daram dam, kuma da kika ji yana son ƙara aure, sai me ya faru?" Tashi tsaye ya yi yana kallon kawunansu, kana bakin sana rawa ya ƙara da faɗin, "Na ce mai ya faru da Abba da ya ce zai ƙara aure? In dai ba ku da amsa, to gaskiya ni ina son rayuwata, ina son zama da ‘'ya'yana da na haifa, ban shirya wa mutuwa ba." Ya ƙara zancen tare da barin falon. Hanyar ɗakin Amatullah ya nufa, zuciyarsa na ta farfasa. Daga Mami har Madina kallon kallo suke wa juna, kowannensu kalamar Ridwan yake juyawa. Sai saƙawa da kwancewa suke akan me Ridwan yake nufi ne. "Saratu, yaron nan maganganunsa fa suna bani tsoro fa. Na gaya miki ki bar maganar ƙarin auren nan. Gashi allura tana tono garma. Magana ce yake jefa mana masu zafi fa, kuma cikin hikima. Yaron nan ba dan kin ce a gida kika haife shi ba, kuma yana kama da Mai Nasara, sai in ce canza miki shi aka yi," cewar Madina cikin damuwa. Wani irin uban zufa ne ya keto wa Mami, duka sassan jikinta ya hau ɓari kamar mazari. "Madina, ko dai kashe Ridwan zan yi ne? Ba kya tunanin zai iya sanyawa a kashe ni kuwa, ko kuma ya sa a kama ni? Kina jin abin da yake faɗa fa. Wa ya ba shi labarin ƙarya a kaina har yake gaya min magana mara daɗin ji?" Ta furta cike da damuwa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
"Ɗan cikin naki zaki kashe? Saratu, kin kwasan me kike faɗi kuwa? Ko baki da hankali ne?" Cewar Madina cikin tsoro. "Da hankali na, Madina. Eh, ɗan cikin nawa mana. Tunda baya son zaman lafiya, kashe shi zan yi, ko ma in fara kashe matarsa. Sannan shi, yana son ya ci gadon gidan nan bayan na sha wahala kafin na mallaka, kuma a hakan zai haihu da wata, ta haifa masa yara, su ma su ci arzikin gidan nan. Ba kya ganin ya tattare komai na dukiyar kenan a hannunsa, banda gidan da ke Gwarinpa, banda wani gida da yake mallaki na. Wannan gidan da nake ciki mallakar Ridwan ne fa. Ki duba girman gidan da tsaruwarsa, a ce ba nawa ba ne? Kuma kina jin yana faɗa min wai ni waye min kishiya? Madina, ki bar ni kawai in kashe su da hannuna. Na yi haƙuri da Muhammad ma tsawon rayuwata, bare wani ɗansa?" Ta ƙarashe zancen cikin takaici. Madina a tsorace ta tashi, murya na rawa ta ce, "Kin ga tafiyata, don ba zan bi ra'ayinki ba. Ina ma ki ce surukarki, amma sai ki haɗa har da gudan jininki. Kina sa min waswasi, sai in ga kamar ba ke ce kika haifi Ridwan Mai Nasara ba," ta faɗa tana mai ɗaukar jakarta. "Ni na haife shi, ciki na ɗauka har tsawon wata 9, kuma na shayar da shi kusan shekara 2. Ta ya zai yi jayayya da ni ina mahaifiyarsa? Na ce ban son ya yi aure, na yi iyakar ƙoƙarina, amma a banza. Don Allah sai in ƙi haɗawa da shi, kuma yanzu kina ji a gabanki yadda yake jefo min maganganu kamar ya san wani abu a kaina." Tana mai kallon Madina da ta kama hanyar fita daga falon. "A'a, ni kin ga tafiyata, ki bar na huta na yi nazari a kan batunki, don abin azimin ne. Za mu yi waya," cewar Madina tana mai barin falon cikin azama. Da idanu Mami ta raka Madina, tana tunanin yadda wasan zai kaya a tsakaninta ita da Ridwan ɗin. Wannan karan har da Madina in har ta ƙi ba ta haɗin kai. Ridwan zaune kusa da Amatullah yana kallon yadda take barci cike da nutsuwa. Ita kuwa Amatullah cikin barcinta ta fara mafarkin wannan farin dattijo da ke zuwa mata a zahiri. Laɓɓanta a hankali take motsa su. "A'a baba, me zan maka? In ƙwato maka ‘'yancinka. Ka ce kai ne mahaifin Ridwan. Ka ce na yarda da Ridwan ya san sirrina. Na yi yadda ka ce, kuma ka san ba na soyayya, don ban iya soyayya da mai faɗin rai. Baba, ka agaje ni, ka raba auren nan," ta faɗa fuska a ɗaure.
Cikin mafarkinta kallonta yake kallon tausayi, yana sanye cikin fararen kaya masu kyau da launi. Haba Amatullah, duk rintsi kar ki rabu da Ridwan, ki taimaka min ki galaba akan mahaifiyarsa, dan na ga kina ɗauke da cikin Ridwan ɗina. Ruhina ba zai samu nutsuwa ba har sai an ɗauka min fansar raina, ya furta yana mai kama hannun Amatullah. Ciki a jikina ni Amatullah? A'a, ta ya hakan zai faru lokaci ɗaya? A'a, ban kai haihuwa ba. A taimaka min kada. Ragowar kalaman nata ne suka maƙale sakamakon buga mata ƙofa da Ridwan ya yi da ƙarfi. A zabura ta tashi tana salati, kallonsa take cike da tsoronsa da fargaba. Ganin ya hau gadon yana doso inda take, ta fara ja da baya da baya. Sai da ya tabbatar ta kai ƙarshen gadon, kana ya tsaya yana binta da kallo mai kashe garkuwar jikin duk wacce ake yi wa. Ita ma shi take kallo cikin mutuwar jiki. Kina nufin kina ɗauke da ciki na Ridwan a jikinki kuma kike guduna? Ya furta yana mai kai hannu saitin wuyanta. Nan ya ji jikin nata da ɗan zafi. Amatullah, na lura kina so na, ya furta yana mai kallon ƙwayar idonta. Zazzare idanu ta yi a zuciyarta tana faɗin, wato ma ina son shi, ku ji tambayar rainin wayo, ta furta ƙasan zuciyarta. Kamar ya ji abin da take faɗa ya furta, gaya min abin da ke cikin zuciyarki. Ƙila in duba in riƙe aurenki na har abada, tunda Mansur ya roƙe ni kada na rabu da ki. Hawaye ne suka cika kurmin idanunta, wai ita yake alaƙantawa da dole aka masa. Ba na son auren, na fi ƙaunar a dakatar da ita yayi ta hanyar fara kissing ɗin ƙaramin bakinta, inda daga nan salon ya canza. Sosai Ridwan ya rikice kamar ƙaramin yaro. Ita kuwa kuka take, har ga Allah ba ta so ya ƙara raɓar jikinta. Tana ji tana gani ya shiga sarrafa ta son ransa cike da ƙwarewa. Ƙara tsumuwa yake cikin ƙarfin sha'awar da ta taso masa. Idanunsa sun ƙanƙance yana kallon yadda Amatullah ke kai masa bugu akan ya ƙyale ta. Sai dai ina, shi baya gane karatun kurma. Cikin azama ya shiga sarrafa ta son ransa. Don wanda ya na farko zai iya cewa kamar ya yi gwaji ne. Daɗin da ke ziyartarsa na yau daban yake. Cikin azama suka fara kokawa har ya raba ta da kayan jikinta. Daga ita sai fan. Ganin hakan ya sa ta fara kuka a hankali domin ta tabbatar ba za ta iya ƙwacewa a hannunsa ba. Shock ɗin da ya fara yi mata a saman na shanunta ne ya sanya ta soma sakin jikinta, domin duk ya tafi da wani garkuwa da kuzarin jikinta. Yana ganin hakan ƙara susucewa ya yi yana ƙoƙarin karanto addu'ar kusantar iyali. Amatullah wannan karan ta ji zafi, sai dai bai kai na farko ba. A hakan ma kuka ta dinga yi don kwata-kwata ya ƙi ya ɗaga mata ƙafa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bayan ya samu nutsuwa, sai da ya kai mintuna 40 yana kwance saman gadon. Janyo ta a jikinsa ya yi tare da kai mata runguma. Zuciyarsa na ta saƙawa da kwancewa. To wai me ke shirin faruwa da shi ne? Me yasa yake kusantar yarinyar nan? Ya san ba son shi take ba. Wata zuciyar ta ce masa, ai kana jiran ta haihu ta baka ɗanka. Ka san bai cancanci ka zauna da mata ba, don mata suna da mugun hatsari, ba a yarda da su. Kallonsa ya dawo da shi akan Amatullah da ke ƙoƙarin sauka daga kan gadon, tana kuka. Har cikin ransa kukan yana sosa masa rai, amma ya ɗauki hakan a matsayin kukan yaudara. Sam a rayuwarsa baya jin zai iya ƙara yarda da wata ‘ya mace a duniya, duba ga yadda Mami ta ci amanar mahaifinsa. Ganin ta hanyar banɗaki ne ya sanya shi saukowa ya bi ta suka shige tare. Kallon kallo suke wa juna, ita tana kukan takaici akan azabar ta take ji, shi kuma yana kukan zuci akan me ya kai shi kusantar mace bayan baya son hulɗa da mata. Taimaka mata ya yi ta yi wanka da kyau, tana fita ya yi nasa yana tunanin kalaman Mami har ya gama wankan. Ɗan ƙaramin towel mai taushi ya ɗauka ya ɗaura a ƙugunsa, yana fitowa ya iske ta tana shirin tada sallah a zaune. Har ƙasan zuciyarsa ya ce, Da wannan salon mami ta yaudari mahaifina. Mai da kayan jikinsa ya yi ya bar ɗakin. Ko da ya fito falon, iske Inna Falmata ya yi a zaune a kujerar falo. Ita da Faisal suna hira cike da burgewa. Ganinsa ya sa suka dawo da kallonsu a kansa. "Ah, my son, ashe kana sashin amarya," ta faɗa bakin ta ɗauke da murmushi. Gunsu ya iso ya samu wuri ya zauna a kujerar da ke facing ɗin ta Falmata. Kallon Faisal yake yadda ya zura masa idanu yana murmushi. "Yaya, barka da fitowa. Ban san ka shigo ba sai da na ganka yanzu," ya yi magana cikin far'a. "Eh, ni ma yanzu na shigo. Ya kake a gida? Da fatan kana zuwa aiki a kan lokaci ko? Dan Mansur ya ce kullum sai ka yi latti, a kiyaye," ya furta yana mai dawowa da kallonsa akan Falmata da ke magana. "To zai kiyaye daga yau, dan da kaina zan ringa shirya shi. Shi ba mata ba, bai kamata ya yi latti ba. Masu matan ma suna amfani da lokaci na gani," ta furta cikin jin daɗi. "Eh, haka ne kam innata, zan shiga daga ciki, zan canza kaya, akwai inda zan je. Kai dai Faisal ka dai ji, inna za ta gyara ka akan lattinka," ya furta yana mai barin falon cikin sassarfa. Da idanu suka raka shi dukkansu suna murmushi, kana suka dawo da kallonsu akan junansu tare da ci gaba da hirarsu cike da burgewa yadda ka san ita ce uwarsa. Mansur da Dr. Abdullahi ne ya zauna a ofis ɗinsa. Isowar Ridwan kaɗai suke jira, kowannensu ya yi jigun-jigum har yanzu bai ƙaraso ba. Ga Magrib na dab da karatowa. Mansur kira ya danna masa ta hanyar ɗaukan wayarsa. Sai ring yake ba a ɗagawa, kallonsu yake cikin rashin kuzari ya ce, "Ƙila bai san za mu zo ba tun da ya ƙi ɗaga wayar bayan ya san akwai meeting," cewar Mansur jiki a sanyaye. Dr. Abdullahi sauke ajiyar zuciya yayi cikin rashin kuzari, kana fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Please, ɗan sake kiransa ko Allah zai sa ya ɗaga wayar nan," ya furta yana mai kallon handle ɗin ƙofa da ke motsi. Sallamar da suka ji ne ya sanya su jin daɗi a ransu dukkansu. Ganin ya shigo cikin shiga na alfarma, sanye cikin farar shadda gizina, wanda ya sha ɗinki mai tsada gun ƙwararren tela. Kana gilashin da ke fuskarsa ya ƙara masa wani fitinannen kyau, duk da babu alamun fara a tare da shi ya shigo. Hakan bai hana shi saurin kai musu hannu da su yi musabaha ba. Samun wuri ya zauna yana kallon Mansur da bakinsa ke motsi. "Sai ai ta kiranka, kana gani ba za ka ɗaga waya ba. Me yasa kake haka ne wai?" Ya yi magana cikin ɗan ɓacin rai. Shine kalmar da ya samu daga bakin Ridwan. "Au, haka za ka ce ko? To shi kenan, ai zan rama ne in lokaci na ya yi," ya furta yana mai dawowa da kallonsa akan Dr. Abdullahi da ke musu dariya. Ridwan cire gilashin ɗin fuskarsa ya yi yana kallon Dr. Abdullahi cikin idanu. Kana ya ƙara miƙa masa hannu suka ƙara yin musabaha. Tattaro nutsuwarsa ya yi yana mai kallon Dr. Abdullahi cikin muryarsa ta ɗabi'a ya ce, "Dakta, an ce kana nema na, gani na zo, Allah ya sa lafiya ko?" Ya furta cike da iya bariki. "Eh, lafiya lau, na ga har yanzu baka bani damar mu zauna ba ne, ni kuma bana son na mutu ban sanar da kai gaskiya ba," cewar Dr. Abdullahi cikin damuwa. Hakan ya sa daga Mansur har Ridwan tattaro hankalinsu a kansa. "Zan iya magana in har ka ban damar hakan?" Dr. Abdullahi ya furta yana mai sharar ƙwallon da ke idanunsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.